Suraya ba ta taɓa zuwa ko?
A Suraya bata san nan wurin ba.
Gaskiya ni kuma ma mu dinga barin garin nan indai muna so mu huta, ga jirgi cikin sauƙi. Ka san akwai 'yan sa ido da yawa a nan gurin.
'Yan sa ido ai sun riga da sun ganki. Munafuka, azzalima, macuciya wacce bata san halacci ba.
Ka gani ko Amir? Na faɗa maka ai dama.
Please Suraya, let me explain.
Dakata, dakata, me zaka faɗa mun munafiki kai ma? Macuci, mayaudari.
Ke? Ni kike zagi?
Ai kai banza ne kai. Na ma fi jin haushinka a kanta, kuma billahi lazi duk za ku sani.
Lallai wannan ba laifinki ba ne. Laifina ne da na kaskantar da kaina na neme ki.
Kinga, kar ki ƙara zagin sa.
Ke? Ke, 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 ke.
Dan Allah dan Annabi jama'a, kar ku bari su faɗa, ƙawaye ne.
A da Allah kun ga ku yi haƙuri, Allah ku yi mana rigima a nan gurin, kar ku haɗa mana hayaniya dan Allah, ku yi haƙuri dan Allah.
To muna nan kawai ta zo tana nema tare mana da hankali.
Kaga Amir, dan Allah ka zo mu tafi.
Iye. Zo ku tafi. Za ki gani.
Ke, idan ana magana snatching ma ke kina da bakin magana ne? Kin tuna abin da kika yi wa Shamsiya? Ai bari in gaya miki, rayuwar mu makaranta ce. Idan ka iya allonka ka wanke.
An ji da shi dai. Mu wallahi kika bari muka sai mun miki iskan duka.
Na ji kamar ta ce kowa ya iya allonsa ya wanke ko?
Haka ta ce, mutsiyaciya.
Ba damuwa. Zan tabbatar mata da cewa na fi ta iya iskanci.
Oh no, this is bullshit. What a classless girl. Did she think kawai saboda ni ban san abin da yake min ciwo ba, in ga saurayi handsome ga kuɗi kuma sannan kar in kula shi? What?
Ke.
Me, honey?
Get out.
Me na maka kuma?
Ki je kawai sai na neme ki.
Kaga, to kai haƙuri. Dan Allah kai haƙuri ka ƙarasar da ni gida. Yanzu idan ka ajiye ni a nan, yamma ya riga ya Adaidaita Sahu wahalan samu yake a nan.
Please, get out.
Alright. It's okay.
Zan tura miki 1 million.
Alright. It's okay. Sai na ji ka.
Kana ina?
Wallahi malam, duk lokacin da na tuna wannan ayar da Allah Subhanahu wata'ala yake cewa, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kiyaye kanku da iyalanku daga wuta. Wato sai daga ganin cewa kamar ban yi abin da ya kamata akan Wasila ba, saboda halin da take ciki.
A'a malam, ka yi iya bakin ƙoƙarinka akan 'yarka, yadda duk za ka yi ka yi. Iz la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala baya ɗora wa rai sai abin da za ta iya, kuma Allah shine masanin abin da ke cikin zukatan mu a ɓoye. Iyawarka duk ka yi.
Haka ne, na yi mata tarbiyya mai kyau. Daga baya ne dai cuɗanya da ƙawaye waɗanda ba na gari ba ya sa ta zo ta tsinci kanta a cikin wannan halin, wadda har yanzu ina mamakin ya aka yi ta tsinci kanta a cikin irin wannan halin.
Malam, abin da nake so da kai, ka gode wa Allah, domin baka yarda da abin da take yi ba. Kuma an bani labari an ce ba ka karɓar abin hannunta.
Ƙwarai haka ne, ban yarda da duk abin da ta kawo in karɓa ba. Dalili ko shine ban san sana'ar da take ba. Kaga ai ba zan karɓa abin da take kawowa ba.
Domin akwai wasu iyayen babu ruwansu, duk abin da 'yarsu ta kawo karɓa suke su ci su sha ba tare da sun bincike ta a ina ta samu ba.
Subhanallah.
Ka ci gaba da addu'a, kuma ka ci gaba da kyamar abin da yake hannunta, kuma ka taimata nasiha. Insha Allah wata ran Allah Ubangiji zai kawo mata shirya, domin shirya ta Allah ce.
Haka ne, Allah ya nuna mana wannan rana.
Amin.
Na gode malam.
Amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin, babu komai.
Eh, zan koma.
Babu komai, to babu laifi.
Wallahi ba za mu ƙyale ta ba, dan bai kamata ta mana wannan abun a cikin mu ba. Ko da za ta yi haka, kamata ya ta yi wa wasu, in ya so mu mara mata baya.
Ni ma dai haka na gani kam.
Ku bar ni da ita. Wallahi sai na koya mata hankali. Duk abin da kuka ga na aikata, kar ku tuhume ni me yasa na yi shi.
Ba wanda zai tuhume ki, saboda ita ma bata mana adalci ba.
Amma dai Banda kisa ko kuma wani mummunan rauni da zai ja matsala a cikinmu.
Zan raunata ta, raunin da zan mata kuma a cikin zuciyarta zan mata shi.
Sannu broda.
Yarinya, ni ne brodan kuma ko dai idanki ne ba sa gani?
Ras nake, ina gani.
To shekarun nawa ne kika zabtare su ko yaya?
A'a, ai ni wani santalelen saurayi na gani a gabana.
Allah ko? Sannu sister, ya kike?
Wallahi fine. Wallahi da farko na tuna wani ne wanda na jima ban haɗu da shi ba.
Ƙanin babanki kenan?
A'a. Tsohon saurayina ne. Amma sai da na matso kusa sai na ga ma kai ka ma fi shi kyau. Na cika ka da surutu ko? I'm sorry, bari in tafi.
Ah, no, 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 yarinya, ba haka ba ne. Yanzu daga nan ina zaki?
Gida zani.
In ba za ki damu ba, zan rage miki hanya. Hmm?
Ban dai matsa maka ba ko?
A ba matsawa. Na wata matsala wajen taimako. Zo, zo, zo mu je in buɗe miki.
Gaskiya ba zan ɓoye maka ba. Na jima ban haɗu da gayen da na ji ya kwanta min a raina irin ka ba.
Kai Surayya, yanzu ni ne gayen? Haba, ki dai sake tunani a kaina. Yanzu ke a zaton ki zan yi shekaru nawa?
Ai na san ba za ka wuce irin 42, 45, 43 ba haka.
40, 42? Ah, saura kaɗan kika rage.
Wani lokaci mutane ba sa sanin baiwar da Allah ya musu. Ai akwai mutane da yawa maza wanda za ka ga shekarunsu ba sa nuna a jikinsu.
Kai, gaskiya Surayya, maganganun nan naki na daɗe ma ban ga macen da take maganganun da hankali na yake kwanciya kamar ki ba. Ina tare da ke daɗi nake ji in gaya miki.
Allah ko?
Allah kuwa, kin dawo da ni 35, 40 ne ai wannan. Koya. Eh mana.
Haka Allah yake ikonsa. Ai jini yake haɗawa ba fatar jiki ko shekaru ba.
Haka ko?
Ƙarfin jini yakan makantar da masoya su kasa gane duk wani abu da yake faruwa.
Haka ne wallahi, haka ne Surayya. Ba damuwa.
Alhaji, tun da ka shigo kake kallon madubin nan, kake rawa kana dariya kai kai kaɗai, Alhaji.
Ba komai, amma shi madubi an yi shi ne ai don dubawa ko? Me a ciki?
To ai abin yayi yawa ne. Ka kalli madubin nan fa ya kai so 10 fa.
Ina kallon wata siffa ne a cikinsa.
Wacce baka san da ita ba kenan.
Wacce dai nake da ita, amma an ƙi yadda a gaya mun cewa ina da ita, sai da na duba na ga ina da ita na san cewa a ni ɗin dai ashe akwai saura.
Waye ya gaya maka cewa kana da saura har yanzu?
Madubi.
Ai shi kenan. Yanzu Alhaji, dubi wannan shigar da kai, rabanka da saka wannan kayan ya kai shekara 10 baka waiwaye su ba. Ina za ka je a cikin daren nan?
Abin da baki sani ba, bari in gaya miki. Get together za mu yi na abokanai. Shine aka ce duk wanda yake da irin wannan kayan ya je ya sa domin ya tuna cewa ya sa su a irin late 40s. Understand?
Gaskiya ne. Tab. Tab.
Ke ya kika gani?
Ban ga komai ba.
Really?
Kwarai.
To, shikenan, aje ina zuwa.
Tab dija.
Baby Nas, baka ga inda kai kyau ba. Wannan shigar ta burge ni.
Allah sarki. Ai wannan shigar da kika gani dole ne in yi ta saboda Akwai sa'idawa, akwai masu sa ido. Dole ne a yi basaja. In na yi wannan shigar, kowa ne ke gani.
Gaskiya ne. Ya kamata mu yi hoto.
Sure, sweet baby, so zai kyau sosai.
A, kaɗan cire gilashi saboda ina son wa'innan idanun naka farare masu kyau su fito a ciki.
Wayyo, wayyo, sorry baby, to bismillah, bismillah. Yayi?
Bari in sake wani.
To, to, to. Amma kin sa irin abin beauty ɗin nan don mu ɗan fito raɗau koya?
Na sa.
Yayi?
Bari a sake wani. Kai.
Ai gaskiya hotunan sun yi kyau. Amma su da kin san me? Wallahi kin shiga raina ta yadda ina ganin ya kamata mu fara magana aure da ke.
Kamar ka san abin da yake cikin raina ka faɗa.
Really? Oh my God. To, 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 ina ji.
Sai dai amma ban san ko zan iya zama da ta gida ba.
Matata? Ba ta da damuwa.
Kan duba in gani idan zan iya zama da ita zan gaya maka, idan kuma zan iya ba kowa ya zauna a gidan shi daban ko kuma ta ƙara gaba.
Duk abin da kika faɗa shi za a yi so. Amma na fi so in keɓe ki daban. Kyakkyawa kamar ki, ai dole sai an keɓe.
Haka dai ga kunan kullum ba ku da aikin yi sai faɗa, sai ka ce ba waɗanda suka fito ciki ɗaya ba.
Wallahi Umma ta cika bakin ciki ne. Ba dama ta ga ka mallaki wani abu shikenan zaka garanta ya ɓaci.
Me kike da shi da har zan yi bakin ciki, Yasira? Ba ki da ko sisi.
Haba, haba yan nan, wanda ya wuce ka ai ya wuce ka. Kya rinka cewa me take da shi? Ai ta fi ki samari masu kuɗi. Mutumin da yake da gidajen haya da filaye?
Umma, ni ma fa dan bani da adani ne, da a ce ina tarawa.
Yaya me haka kamar wanda aka yi? Ke, wai ina za ki ne da daddaren nan?
Umma, fagen daga. Dan na san yanzu ana can ana yaƙi. Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya isa, ba za mu yafe ba Atika. Kin ga abin da na gani yanzu na Instagram? Dan Allah dan Annabi Atika, ki je ki hau ki ga abin da na gani. Kin ga abin da wannan tsinanniyar la'ananniya ta yi wa babanmu.
Au, dama kukan naki na ƙarya ne? To me yake faruwa ne?
Wallahi kawai munafurci ne. Yau zan sha kallo. Wata ƙawar mu ce ta yi wa maman ƙawar mu suna.
Eh?
A'a, wannan tafi ni bari.
Tabɗi, amma ko wa'annan 'ya'ya akwai 'yan iskan 'ya'ya.
Babu ƙarya, dajin farautar nasu ba irin namu ba ne. Wataƙila kuma fa ɗaukan fansa ne, kisa akan ɗaukan fansa ba abin da ba za a iya yi ba.
To.
Hello? Oh, sorry, ina tuƙi ne shi sa ban kira ki ba. Okay, to bari in gani. What? This is unbelievable. Sorry, ni zaki ma wannan abu? Ni zaki ma haka? Ok, haka kika ce ko? Alright, shikenan. To ni kuma zan nuna miki asalin yadda ake wanke allon. What?
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya, me yake faruwa?
Mun shiga uku. Wani al'amari ne yake faruwa.
Kamar ya?
Ba komai. Ina ga kai ka je kawai, ni zan jira ka a ɗaki.
Ke fa muke da ke tare za mu je wajen nan. Ya haka kuma?
Ba damuwa, ni zan jira ka a ɗaki, ka je kawai.
To shikenan. Shikenan.
To. Sai ka dawo.
Ehe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Amma ke ba karamar 'yar iska bace wallahi. Ki wa Allah dan girman Allah ki cire posting ɗin hoton nan da kika yi. Kar ki kashe mun waya, kar ki yadda ki kashe mun waya. Kar ki kashe mun. Hello, Nabila. Okay. To.
Ki zo gadin yanzu ki same ni dan Allah mu tsawatarwa da Surayya abin da take yayi muni. Idan za ki zo ki zo, idan kuma ba za ki zo ba shikenan. Banzi yanzu haka ma bakin su ɗaya da Surayya.
Dan Allah dan Annabi, a cikin daren ina zan samu Surayya?
Ki yi haƙuri. Za a haɗa yi. Ba na so yanzu mu haɗu da ita saboda yanda muke ji yanzu a jikinmu wallahi za a iya rasa rai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kin ga ma abin da ta saka? My honey, ka daina sangarta ni. Motar ma sai ka buɗe mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ina Amir yake ne?
Ban sani ba. Baya ɗaukan waya na tun da wannan abin ya faru, ko na kira shi ma baya ɗagawa.
Wato ya haɗa husuma ya koma gefe ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kiga kuma? Sai comment ake da wup wup.
Ke, ya ishe ni haka, ya ishe ni, ya ishe ni. Get out. Get out.
Haba Daddy, wuf wuf, sai social media sai zancen ka ake yi. Wata ta zo ta yi wuf da kai. Haba Daddy.
Kai, an yi wub da ni din sai me? Wai ku me yasa kuke so ku haramta aure ne? To duk duniyan nan babu wanda ya isa ya hana nin auri Surayya. Babu shi kawai.
No, Dad, ba za ka aure ta ba.
To shikenan, sai in ga wanda zai hana ni aurenta.
Dad, she's my friend. Surayya ƙawata ce, ta yaka ne don ta cima wani manufanta.
To shikenan. Sai in ga wanda zai hana ni auren Surayya. In ga wanda zai hana ni.
Kalla. Ba ta taɓa zuwa gidan nan ba, amma she's my friend.
Haba.
Wallahi Dad, ba san ka take yi ba.
Haba, ni dama kaman kallon sani nake mata.
No, ba ta taɓa zuwa nan gidan ba. Ka gama tare da ita.
Dama Surayya ƙawarki ce?
Kwarai da gaske Daddy, kuma ta gama da kai. Daddy, kalli yadda hotunan gaskiya wa a social media, kana blowing mata kiss, kana buɗe mata mota tana shiga. Har da pre-wedding pictures, Daddy.
Oh my God. Surayya. Surayya, I love you. I miss you. Ah, I miss you a lot. I so much love Surayya. Hi.
Amma ni fa gaskiya wannan abun bai min daɗi ba. Ga hanyoyin da za ki rama duk abin da ta miki, sai kin bi da ita ta wannan hanya?
Ca fa kowa ya iya allansa ya wanki. Ni kuma nuna mata cewa na fita iya iskanci. Ni fa wallahi fa ko gayan nan ma fa ya fi kwanta min fa, dan ni ina ma fa tunanin fa zan iya auren shi.
Mun shiga uku. Ai ko da kin samu a bakin duniya. Kin san yanzu yadda hotunan nan suke trending kuwa? Ko ina? Haba da Allah. Sai cewa ake kin yi wa maman ƙawarki sinacin? Haba, ba zai yiwu ba gaskiya.
'Yan yara, me kuke tattaunawa ne? Ba mu fahimta ba.
A'a, a ta ce ko ina ruwanki? Ki bar yara su yi hira su ba tukunna.
Ko?
Allah ke ba ruwanki. A'a.
Ku ci gaba.
Nawa na baku?
50,000.
To kun ga wannan gidan? Ku shiga, duk wanda kuka gani, babba da yaro, duk ku karya su. Kada ku kashe, amma duk ku karya su.
An gama, hajiya.
An gama.
Wallahi, wallahi, ke ma na yi alkawari sai na nakasa naki iyayen.
Kada saka kayana ne a ciki.
Ga munafukan nan watan ta aka nuna min. Ku ci mutuncin su. Ku da gargaje su, ku haukan su.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tuba muke. Dan annabi ku yi haƙuri, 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 haƙuri.
Wayo Allah, sun karya mu hannu. Wayo Allah na. Wayo. Atika. Dama ki kika turo yan iska gidan nan suka karya min hannu.
Ni na turo su, ras munafukai.
Dan Allah dan annabi kai haƙuri, kaka buga masa nan, kar ka ja mun hannu.
Ba kai ne babanta ba.
Wa?
Ita Sinayyan.
A ba ni ba ne babanta.
Ƙarya kake yi, kai ne baba na, ƙarya kake yi.
Yar ƙaina ce ziyara ta kamun daga golu, ƙarya take yi.
Baba na ne.
Ƙarya kike yi.
Dan Allah dan annabi, ban mu yi maku laifin komai ba. Dan Allah dan annabi ku ƙyale su.
Bayan mun gama aikin mu, mu yake to turuwa kai
An gama.
Amma gaskiya baka da mutunci, Amir. Ka haɗa yara faɗa, ka koma gefe kana cin duniyar ka da tsinke.
A ni ba na haɗa su faɗa ba, ba su dai fahimci rayuwa ba ne. Ka san fa kowace da ka gani rabonta take ci.
Kai kai, amma maza ba ku da tabbas.
Ba mu da tabbas ko ba ku da tabbas? Ke kanki inda zaki samu wanda ya fi Fa'is ɗin arziki, wallahi neman ki zai yi rasa.
Wani ka ji shi ko? Bai san tamu kada soyayya ba irin tasu ba ce.
Dube ta nan, ba wani can, duk ɗaya suke ba.
To ai ni yanzu ma dai abin da ya kamace ni shine na bikon su, in sake haɗa kansu. Saboda na ga mata na aure na sunna ma ana haɗa kansu su huɗu su zauna lafiya, balantana na bariki wanda muke gansu a titi.
A ƙashe da haka kuke kallon mu.
Kwarai da gaske. Ai ba wani abun da zan ɓoye miki, hands free ne kawai.
Kai ki biye mishi, kin san mutum bai da koyon zance.
Ai ni ina ganin ma da gidan Surayya zan fara, saboda na samu labarin cewa mahaifinta ya karye kafaɗa, ita kuma a ƙafa.
Kai, amma Atika bata da hankali fa.
Kai, Surayya ma fa da kake gani ba kan wallasa bace, shagiyar kanta ce.
Wallahi ne ba.
Wai tana ma ina ne haka?
Tana police station mana.
Kai, ana ke samun irin wannan zance?
Mutuniyar mana, uwar gulma.
A ala Nabila ko?
Allah ku to abin da zai faru dai.
Ba Wasila. Ina ruwanki, ki Wasila? Me ya kai ki shiga faɗan da ba ruwanki? Yanzu duba abin da ya faru da ke.
Mama, ni fa ba shiga faɗan su ne ba, daga rabuwa raba su ne kawai da na zo yi abin da ya same ni.
To shikenan. Allah ya baki lafiya, Allah kuma ya kiyaye gaba. Tunda dai Allah ya sa ma ba su ji miki rauni sosai ba, ai da sauƙi.
To kuma me ya zafi na kuka haka? Bayan lokacin da kika samu ciwon baki kuka ba, kuma sai yanzu kukan na me?
Wallahi mama, wani abu nake tunawa, a duk lokacin da na tuna sai ya sa ni kuka. Wannan abin mama, inda baba ya samu, ya zan yi da rayuwata mama. Ki duba ki ga yadda Surayya da Atika suka sa iyayensu cikin masifa. Duk wanda yake social media ba wanda bai ga hoton Surayya da baban Atika ba. Iyayen Atika kuma da su ba san halin da suke ciki ba mama.
Kin ga Wasila, karki damu, ba abin da zai same ni. Dama kullum addu'ar da nake kenan, Ubangiji Allah ya saki gane gaskiya.
Baba, duk da abubuwan da na yi maka, amma da wannan abin ya same ni sai hankalinka ya fi nawa tashi.
To ai Wasila, ke 'yata ce. Ko ba haka ba? Ba na fatan wani abu mummuna a ce ya raɓe ki, balle kuma ya zo ya shafe ki. Kullum idan zaki bar gidan nan sai na yi miki addu'a ta shiriya. Sannan kuma Allah ya kare ki daga sharrin masu shari.
Gaskiya ne, yana yawaita yi miki addu'a. Domin idan kika yi irin tafiyar da kike yi ta kwanaki baki dawo ba,
Duk lokacin da ya shigo sai ya tambayi ina kike. Idan har ya ji baki dawo ba, to sai ya yi miki addu'a da manufar Allah ya kare ki a duk inda kike.
Ka yafe mini baba, na ɓata maka suna, amma na maka alkawari daga yau zan canza halina, zan dawo tamkar yadda kake so baba.
Ko kaɗan baki ɓata min suna ba Wasila. Mutane sun riga sun shaide ni cewa ban taɓa goyon bayan rayuwar da kike ba. Kin gane ai. Kuma kullum kamar yadda na gaya miki addu'a nake, gashi nan dama malam ya gaya min, ya ce in dai zan ci gaba da miki addu'ar shari'a wata ran sai kin shiryu. Gashi nan yau na yi Allah ya kawo rana. Da kanta Wasila ta zo take nadama abin da take aikata.
Gode Allah.
Ki ci gaba da istighfari, Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Amin ya Allah.
To baba, na gode.
Sarki goma, sarki goma, sarki goma, zamani goma, sarki goma, zamani goma, sarki goma, zamani goma.
Yanzu gidan nan zaka shiga?
A gashi kina gani.
Gaskiya baka da ido. Kai yanzu ko kunyar abin da ka aikata baka ji?
Kunyar me zan ji? Ba wani wanda zan ji kunya. Ke ma za ki iya sai mu shiga tare ai.
Wa? Ai idan Suri ta san tare da kai muka zo, wallahi da ƙyar zan sha.
Ko dai kina jin tsoro kada a yi selfie da Abba ko?
Wallahi sai dai ta yi da kabarinsa.
Ina zuwa. Zan baki labarin abin da ya faru.
Amir ba ƙaramin ɗan gari ba ne.
Sannu mu fa. To ya za a yi? Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sannu zuwa. Yawwa. Bismillah, zauna mana, zauna, zauna, zauna. Zauna, zauna.
Ya jiki?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Amma ya aka yi ba a je asibiti ba? Saboda ka san shi ɗaurin gidan nan wani lokaci yana da matsala.
To ai al'amarin ne ita ta ce ta fi son ɗorin gidan. Kuma sai muka duba muka cewa amma aka je asibitin nan ma dama mu surutun mutane ba masu. Gara dai a ɗorin gidan har Allah ya kawo sauƙi. Ƙwarai kuwa.
Kai yanzu Amir, har kana da daman da zaka shigo cikin gidan ka faɗi wannan magana bayan duk abin da ya faru kai ka jawo?
Ki haƙuri Surayya, wallahi matsala aka samu. Amma har yanzu ina son ki ai.
Kinga, kinga. Ki yi haƙuri don Allah, ki yafe masa. Ko don abin alkhairin da ya dinga yi a cikin gidan nan a baya. Wani abin ɗan adam yakan manta da sharrin da aka yi mai, in ya tuno da alherin da wancan ya masa sai ya shafe.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To kai ma ka yi haƙuri. Wani al'amari ne gaba ɗaya na ƙaddara. Ta riga fata, babu abin da za a ce sai dai haƙuri. Allah ya ba mu lafiya baki da.
To, baba ga wannan.
To.
Sai a ɗan yi wasu abubuwan da su.
Yaro baka gajiya kullum abin alheri? Mun gode, alsaka da alheri.
Mun gode fa ƙwarai da gaske. Allah ya saka ma da alheri. Allah ya ba albarka. Allah ya sauke.
To zan tafi, sai bayan kwana 2 zan sake zuwa in duba jikin.
To, madalla, madalla. Allah ya ba albarka. Allah ya ba albarka. A'a. Ke ki tashi ki raka shi mana kuma. Ai. Ikon Allah. Na ma kula. Ina magana.
Da ta kai ni in raka shi.
A ke raka shi. A ke zaman ke ma babu komai. Sannan mu Allah ya sauke. Ba komai.
Malam, da Allah tsaya.
Ya dai?
Wallahi tausayin ka nake ji.
Ani na fi ƙarfin abin tausayi. Kin san ko ni waye kuwa?
Ina yi maka nasiha da ka ji tsoron Allah. Ka sani za ka mutu tabbas, kuma za a tambaye ka a kabari tabbas. Sannan dole za a tashe ka a ranar kiyama. Za a nuna maka dukkan ayyukan da ka aikata a gaban dukkan 'yan adam, daga na farko zuwa na ƙarshen su. Ka ji tsoron wannan rana wadda Allah ya kira da yawman tabbadas sara'il, rana wadda za a tona asiri. Duk abin da aka yi a ɓoye za a bayyana shi a sarari. Me yasa baka tuna da mahalaccinka?
Me yasa baka duba irin kyautar numfashin da ya yi maka? Me yasa baka duba irin ni'ima ta arziki da lafiyan da ya yi maka? Amma duk da haka kake saba masa. Kana da daman auren mata huɗu, ka rayu da su a cikin aminci, sannan duk abin da ka aikata da su lada za ka samu. Amma sai ka salwatar da duniyarka ta hanyar haram kuma ka aikata haram. Daga yau don Allah kar ka sake dawowa gidanmu. Dukiyar haram da kake mu da ita ta isa haka. Ka yaudara iyayenmu. Ka yaudara iyayenmu kuma sun kwaɗaitu sun bi ka. Don Allah, don Allah.
Wallahi na san tuban muzuru kika yi, saboda ba a taɓa barin irin wannan rayuwar idan aka fara. Ai sai wanda Allah ya taimaka. Kin ga yanzu Atika tana sel, ga Surayya kuma a kwance ta karye, ga kuma Amir a hannuna. Ni ma zan yi sauri in tatsi rabona kafin su dawo hayyacinsu. Ina zuwa zan kira ki saboda wannan wa'azin naki ya ishe ni. Me yake faruwa na ga ka dawo a sanyaye?
Wannan ƙanwar Surayya ce take nema ta ɓata min rai. Wallahi na ƙyale ta ne kawai saboda bana so in ƙara tayar musu da hankali.
Aisha kuma? Me ta gaya ma?
Ki share kawai. Yanzu ina muka nufa?
Ina muka nufa kuwa in ban da hotel?
Sarki goma, sarki goma, sarki goma, zamani goma, sarki goma, zamani goma, sarki goma, zamani goma, sarki goma, zamani goma. Sarki
Ok, sai ka shigo.
Sarki goma, sarki goma.
Shi ne wankan suwaga, suwaga wankan miya, suwaga wankan titi, suwaga wankan miya, suwaga wankan mai gayu, titi. Mutumina, ana bi baka alheri.
Wace ce wannan wanda ta fita yanzu?
Ba wannan?
Kana ji na?
Eh.
Ina so ka samu min information ne game da ita.
Ano, wannan ya saba dokar hotel ɗin magani, ba a faɗar sirrin guest.
Amma dai na san bai saba ma dokar wannan ba ko?
Haka ne? A to normal ne, godiya na ce, ka gane. Kunnen ka san ina da magauta a hotel ɗin.
To, ina jin ka.
Sunan ta Rabiola.
Rabiola. Zan iya zama?
Za ka iya zama. Amma ya aka yi kasan sunana?
Wanda ya damu da kai shine zai iya sanin komai da ya shafe ka. Kuma ba abin mamaki ba ne a matsayinki na sananniya a social cycle.
Excuse me, zan ɗau waya.
So ko dai in baki wuri in kin gama ki kammala.
A'a, kar ka damu, kai zaman ka. Haba Alhaji. A ce a sai da kwantena miliyan 450, amma a ce miliyan 30 ne kawai nawa? Duk zirga-zirgar da na yi daga Kano zuwa Legas akan wannan magana? Gaskiya Alhaji, a dai sake duba magana na, sai mai waya zuwa anjima.
Sai haƙuri fa. Kin san harkar business sai an bi a hankali.
Abin ne akwai cin rai. A ce mutum ya gama wahala, ya gama duk wani zirga-zirgar da zai yi, amma daga ƙarshe a mai da kai kamar ma baka san me kake yi ba.
Ba komai. Na tabbata zai neme ki da kanshi.
Shikenan, zan zuba ido in gani.
Sunana Amir, ɗan gidan Alhaji Hashim mai kwantena.
Ikon Allah. Kaga ku akwai wani deals da muke so mu yi da mahaifinka. Ka san ni wannan shine line of business ɗina.
To ina ga ba sai an nemi mahaifina ba. Da ni ma za a iya yin komai saboda ni ne magajin shi.
Sarki goma zamani goma, da ke na fara da ke zana gama.
Da kai na fara da kai zana gama. Sarki goma zamani goma.
Ni na amince da ke, zo mu zauna. Na san za ki riƙe ni amana. In na tuno ki sai in ji na cika da murna. In an ɗaura na cika burin raina.
Mai sanya barin zance lallai soyayya ce, in yinta asara ce, kai dan Allah ka dace.
Littafin soyayya ta ki dubawa, ke ce farko kuma ƙarshen labari na.
Littafin soyayya ta kai dubawa, kai ne farko kuma ƙarshen labarina. Harshe da haƙori akwai kusanci nan, hanta da jini ba sa rabuwa wannan.
Ni da ke mun zarta kan gun shakuwa kenan, in ga ki dole a ganni, in kuma baki ba na nan. Sirrin zuciyata ke zan bayyana wa, komai nawa naki ne, ban ware ko guda ba.
Sirrin zuciyata kai zan bayyana wa, komai nawa naka ne, ban ware ko guda ba.
Ke nake yi wa maraba, saƙon ki zuciya ta karɓa.
Babu ɓoye-ɓoye, ƙauna nake maka, yau da gobe jibi ma za na ce haka, komai za a min ina nan tsayin daka, alƙara ɗaukaka du'a'i nake maka.
Ina so, ina son ki, soyayya ba irin ta wasa ba.
Ina so, ina son ka, soyayya ba irin ta wasa ba.
Ke kika zamto fitila mai haske girman taro, mai zaƙin murya da kin magana sai an sauraro.
Kyawun kwalliyar ka ta sanya idan mata su zazzaro, ko ta ina na zazzaga kai na gani a gefe na.
Soyayya ita ce jigon rayuwa, gane cikin ta kuma na yau dacewa.
Soyayya ita ce jigon rayuwa, gani cikin ta kuma na yau dacewa.
Mafarki na kullum mu zamo tare, ni mata kai miji a cikin aure.
Wanga mafarki da daɗin saurare, na san wata rana za ya zamo gaske.
Da kai na fara da kai zana gama, sarki goma zamani goma.
Sarki goma zamani goma, da ke na fara da ke zana gama.
Aisha.
Na'am.
Kin san kunya abin da na aikata nake ji. Har ba na son a shigo za a duba ni in haɗa ido da mutane. Saboda na san suna fita sai sun zage ni.
Zagi dai ya zama dole, Surayya. Ƙoƙari zaki ki manta da duk abin da ya faru saboda yana cikin ƙaddarar ki, baki isa ki goge shi ba.
Ina mamakin yadda na dilmiya a cikin wannan rayuwar.
Sai ki gode wa Allah da ya fidda ke daga cikin wannan rayuwar. Ke dai ki ci gaba da istighfari ya yafe miki.
Abin da yake ban mamaki, ba kya ganin ƙawayenmu da muke yawo da su, kaf cikinsu babu wanda ya zo. Shi ma da ya zo sau ɗaya bai sake dawowa ba.
Ni na ce mishi kar ya ƙara zuwa wannan gidan, bare ma ya je mai da cikin wannan rayuwar.
Shikenan, na gode.
So, Adi, what do we do?
That's the only way out if he can put in that $100,000, which is going to be about 50 million naira.
50 million naira is not a problem, Adi. But my father will be curious if I ask him for such amount.
Kaga Amir, bana so ya san cewa mahaifinka bai san da wannan business ɗin ba.
But you can ask your father to join the deal. After all, it is a profitable one.
That is not necessary, Adi. Let him provide the amount he has and I'll provide the balance.
Do you think that is a fair deal?
Of course, I'm okay with that.
Okay.
Yeah.
Mama, idan jikina ya ƙara ya kamata ki kira gidan su Tayar ya zo a yi magana a bikin nan.
Wai daga bakinki nake jin wannan maganar?
To mama, me zan jira?
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa alaikum salam.
Umma, ina wuni?
Lafiya lau.
Ya masu jiki?
Da sauƙi, ungwa zauna.
Me ya kawo ki gidan nan? Ki tashi ki fita daga cikin gidan nan.
Haba Wasila, daga zuwa duba ki kuma sai ki hau hantara ta.
Gaisuwan naki ne bana so. Don haka ki tashi ki fita daga cikin gidan nan. Ni Allah ya riga ya cire ni daga cikin rayuwar da kuke ciki.
Wasila, ni ma kaina na fita daga wannan rayuwar. Amir ɗin da ake yin abubuwan nan dan shi, yanzu in na kira shi ma a waya ba na samun sa. Kuma duk inda zai je, in dai har zan same shi ba na ganin sa.
In za ki kula, ya kamata ki kula ki dawo hayyacinki.
To Allah Ubangiji ya sa mu a hanya madaidaiciya.
Amin ya Allah.
Amin ya Allah. Amin.
Ina Hajiya Falmatan take? Ina Hajiya Falmatan take?
Haba dillaliya, lafiya?
Ina magana lafiya? Tun da kika gani na shigo yanayi cikin yaƙi, kin san ba lafiya Hajiya Falmata.
To me aka yi miki kuma zaki shigo mana?
Ban gane me aka yi min ba. Ban gane me aka yi ba Hajiya Falmata. Kika tsaya.
Tsaya ki ji.
Yi mun shiru.
Ki shiru mu je ɗaki.
Na ƙi, na ƙi, ba magana Da to banni, banni sai na gama.
Ya haƙuri.
Sai na idar sarka da kika siyar min a matsayin kin siyar min da gwal. Ashe dama damfara ta kika yi, ba gwal ba ne ba. Sai da na je kasuwa zan siyar da sarka, sai suka ce min ai wannan ba gwal ba ne ba. Gaba ɗaya hankali na ya tashi. Haba, wani irin kai, amma na kin ɓata min rai Hajiya Falmata, gaskiya.
Umma, wannan sarƙar ba ita bace aka ɗauke min na ce mai Sira ce ta ɗauke min ba?
A gaskiya Hajiya baki kyauta ba. Kina ji aka rinka cigiyar wannan sarƙar har da cewa ni na ɗauke, kika yi shiru, ashe ke ce kika ɗauke.
To uwarku ita ce babban ɓarauniyar ku. Eh. Kuma kin ga wannan sarkar ba zan ba da ita ba. Har sai na ji dumutsin kuɗi na hannuna sannan zan ba da ita.
Gaskiya Hajiya baki kyauta.
Yawwa.
Ke saurara da Allah. Me a ciki wai da ake ta wannan surutun ne? Ke dillaliya da kika zo ke wannan kakatin a gidan mutane menene? Sata dai ai ba a kaina aka fara ba kuma ba za a ƙare a kaina ba. Kuma duk satar da tawa dai iyakacinta a gidana na yi. Ai ban je gidan wani na ɗauka ba ko? Kuma kayan ƴata na ɗauka. Haihuwarta ne ko me na ɗauka na ta ba fa biya na aka yi ba fa. A'a, me a ciki? To ku tsaya ku ji. Wallahi daga yau idan na ji an sake tashin zancen wannan sarƙar, na sata sarƙa a gidan nan, wallahi nan kowa sai ya ɓaci a cikin gidan nan, na gaya muku. In ji shiru daga yau.
Ƴaƴanki za ki gaya wa, ke duniya ma ta ji gaba ɗaya Hajiya Falmata mai sata sarƙar ƴarta ta siyar, kowa ma iji, dillaliya da gidan rediyo duk ɗaya ne, duk duniya kowa ma iji. Kin saci sarƙar ƴarki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Dan halakka ki ambato yanzu nan muka gama maganan ka.
Ku yi haƙuri na ɗan yi delay. Mahaifina ne ya sa na ɗan ɓata lokaci.
Ba damuwa. Hope you brought the money.
Yes, I did.
Bari in sa maka abu ka sha don na san Gaji ka ɗibo rana.
Kamar kin shiga zuciyata.
Ni ma ga nawa nan a wannan briefcase ɗin. Buɗe mishi ya gani. Amir.
Na'am.
Sunanta Rabiola. Kuma haka ne yarinyar ɗan uwanka ce. Gagga saboda CCTV kamara.
Dama na zo maganan ɗakin nan ne da na kama. Saboda gobe zai ƙare. Amma yanzu yana ƙarewa kawai wacce take ciki ce mata na saki ɗakin.
Ah, mata da yacce aka sawa. Bala, normal ne na gida da ba da jin ka babban yaro.
Sani, me wancan yake tambaya game da Zi?
Na ji fa kaman ganin nan ya kama, ka gane, saboda yana kallanta. Na je na cewa in ba su information a kanta.
Au, ka ce tarkon mu ya kama kenan.
Ya kama. Sunansa Amir Hashim. Babansa sunansa Alhaji Hashim. Hamsaƙin mai kuɗi ne kuma shi kaɗai suka sintuna ko me yake so sai babarsa da babansa sun maka, gane.
Ka ga mai sunanta Rabiola?
Ni na ɗan fara sai tare ka gane to kai da inda za a ganta sai isa na kaɗa mar.
Kada ka damu, ba zan tsara duk yadda za su yi su haɗu.
Ok, to amma matsalar kai Ali ya gane kaso na ya kamata yayi yawa sai in zo ni nake nemo harka kuma sai ku daga jantar da ni.
Me kake ci na baka na zuba?
Dole in ci mana, nama nake ci na baka na zuba, gane ba da a ce eh monkey da work, ka gane, babu da chop but monkey no dey chop.
Kada ka damu.
Yawwa, aha.
Hello, ranka ya daɗe.
Hello?
Lafiya lau.
Sannan ki.
Ha an gama kasafta kuɗin?
Zi, Mai mazafin barguran nan.
Na'am. Saurin me kake yi, Kashifu?
Zi, kin san fa yadda tsayi yake.
Ai duk tsananin tsautsayi, Zi tana iya kauce mishi.
Okay.
Bismillah.